Sai malam, shin mutum kan iya karanta Alƙur'ani da kansa ba tare da an biya masa ba in ya iya haɗa baki? Daga Mabello Junior.
Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a fahimtar su, ga mai koyon karatun Ƙur'ani ba daidai ba ne ya koya wa kansa karatun Ƙur'ani. A cikin Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a volume na 12 sun yi magana akan wasa'il na karantarwa. Wannan matsala sun amsa mai kama da ita a namba na 111 da 112, cewa ba daidai ba ne mutum ya koya wa kansa, musamman ma da kace in ya iya haɗa baki. Inda ce mun kai ya haddace izu 30 gaban malami lafiyayyar hadda, kuma an koya masa yadda ake pronunciation, makharijul huruf, sai in ce to akwai sauƙi idan bayi da wani choice, sai ya nemi karatu na kaset irin na manyan malamai, Sheikh Mahmud Khalil Husari, wasu ma a bidiyo ne kana gani yadda bakin su ke furta harafin, sai ka koya. Amma tun da kuka ce hada baki, to wannan asali dan uwana ne, dan dagaji ne, dan da almajiri ne, gardi ne iri na mai koya. To kaga a nan tun da almajiri ne, a ka'ida bai halatta ba. Don me dalili? Ai a duk duniya ba mai fasaha, babu dan gata, babu wanda Allah ya kare shi daga kuskure a Qur'ani irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk da haka koya masa aka yi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Wani sura kenan? Suratul Qiyama, aya ta nawa? Aya ta 16 da 17 da 18 da 19. Kaga a nan gurin Allah da kansa dabin yana koya masa Qur'ani sai a ce kar ka riƙa gaggawa kana karkada harshenka, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, dan gaggawan karɓan wahayi, saboda yana dokin wahayi, in an ka yana yi da sauri sai a ce ayi a hankali. A shekin wannan ladubba ne na koyon Qur'ani. To in dai fiyayyen halitta da Allah ya aiko shi bai bashi Qur'anin kawai haka je ka karanta ka koya wa kanka ba, aka ɗauki 23 years ana turo mala'ika Jibril takanas ta sama ya kawo masa. To ai ka san lalle ku akwai buƙatar a koya wa mutum. Kuma ya ce lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, ai fattabi qira'atana ne, ka riƙa bin karatun mu. Kaga sai an karanta yake maimaitawa. Kuma sai ce summa inna alaina bayana, sannan kuma haƙƙin mu ne mu maka bayanin me muka saukar. Wannan kuma yake ƙara bayyana duk duniya ba wanda ya ce wai shi da kansa zai koyi Qur'ani ba a koya masa ba. Ke yasa duk abin da ka kawo sabuwar fahimta a Qur'ani sai mu ce waye malaminka? In ka zo ka ce mu riƙe Qur'ani kar mu bi maganganun manzon Allah, sai mu ce to waye malaminka da ya koya maka? Bari mu ga isnadin wannan daga kanka har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba a koyon Qur'ani sai an bi yadda fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya fassara. Shekaransa 23 yana fassarawa. In ka ce kar mu ɗauki hadisansa, sai mu ce maka to ina maganganun da ya mun ajiye wannan din, to kawo maganganun da ya 23 years. Don ba mutumin da zai 23 years yana harka ce ba maganganunsa. Wanda suka shugabanci Najeriya tun 1960 akwai maganganunsu. To ya za a ce shi ya yi 23 years da waɗannan aminai sahabbai sama da mutum 110,000 ko ba maganganunsa? In akwai to a kawo su mu gansu. Zaka Qur'ani ana koya wa mutum, ka dage a koya maka. In wurin da kake nesa ne, to ka riƙa bibiyan kasusuwa na malamai a koya. Na farko za a koya maka ladabin karanta shi, za a koya maka ladabin zama a wurin karatun Qur'ani. Mu a tsangaya muka dashi, zaman riƙe allo ma sai an koya maka. In ka je tsangaya da fara koyon riƙe allo, in ka koyi hada baki, alu an baki wau zalba alu baki lallan haƙuri min jaye nu'ara alu lan jaye shimbiyar ya tsama hannu ara ba su mi ara alu lallan haƙuri alu lamara hakare min jaye nu'ara alu lamara hakare min jaye alu lan jaye hasabe min jaye dallallan haƙuri raba guje. In ka koyi harufa, za a fara daura maka baki a allo. To a wannan lokacin sai an koya maka yadda ake riƙe allo, ya ake rubutu, ina ake riƙe tawada, alkalami, sai an koya maka ya ake riƙe alkalami. Kuma ka zo ka koyi yadda ake fere alkalami. A ran ka ga wani yanka a nan kato a hannuna, to wannan na fere alkalami ne. Haka za ka riƙe icen, sai ka riƙe reza, haka kake fere. To a nan ne ina ƙarami na je na farka hannuna, shi yasa ba na manta da taban. Misali nake, duk wannan sai an koya maka. To in ka ce kawai zaka zauna ka ta da hada baki saboda kai gwanin hada baki, sai ka je baka bambance ha babba da ha sabe, baka bambance sinun da sadun. Duk waɗannan abubuwan sai an koya maka. In ka tambayi su a ran ma makharijul huruf yana cin abin da ke ba su wahala, musamman su gogaggu a musabaka. So duk sai an koya maka. Allah ya sa mu koya cikin alheri.